Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugabannin hafsan sojojin ƙasashen Afirka ta Yamma sun kammala tattaunawa akan yiwuwar ɗaukar matakin soji a ƙasar Nijar idan sojojin juyin mulkin ƙasar ba su sauka daga mulki kafin cikar wa'adin ranar Lahadi ba, kuma su mayar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kan karagar mulki. An kammala ɗaukan duk shawarwari akan abubuwa da ake da buƙata na yiwuwar ɗaukar matakin, har da batun kuɗaɗe da ake da buƙata. An yi kuma batun lokaci da yadda za a haɗa hancin sojojin, in ji Abdul Fatah Musa, kwamishinan harkokin siyasa, zaman lafiya da kuma tsaro na ƙungiyar ECOWAS, yana faɗa a jiya Juma'a. Shugabannin sojojin ƙasashen ECOWAS da dama ne suka ɗunguma zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin tattaunawa akan rikicin siyasa a makwabciya ƙasar Nijar. A gefe guda kuma, wata tawagar 'yan diplomasiya da aka tura sun isa babban birnin ƙasar Yamai a ranar Alhamis, har suka bar ƙasar ba tare da ganin shugaban gwamnatin sojin ba, Janar Abdulrahman Tchiani, ko kuma Bazoum. Ƙasar Rasha ta ce a wannan mako ne bankin Amurka JP Morgan ya daina shirya biyan bankin raya noma na ƙasar Rasha, yayin da bankin ya buƙaci wani taimako daga Washington wurin isar da hatsi da takin zamani na Rasha zuwa kasuwar duniya. JP Morgan ya gudanar da aikin biyan wasu kuɗaɗe na fitar da hatsin Rasha a 'yan watanni da suka gabata, tare da sake jaddada neman taimako daga Washington. Sai dai wannan aikin haɗin gwiwa ya tsaya cik a wannan mako, a cewar ma'aikatan harkokin wajen Rasha a jiya Juma'a. Majalisar Ɗinkin Duniya da ma'aikatan harkokin wajen Amurka da kuma JP Morgan sun ƙi cewa ufan akan wannan batu. Rasha dai ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine ta tekun Bahar Aswad a tsawon shekara guda a baya, a ƙarƙashin wata yarjejeniya da ta fita daga ciki a ranar 17 ga watan Yuli. Rasha tana da jerin bukatu da za ta cimma kafin ta sake komawa ga yarjejeniyar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani mummunan hari da aka kai akan magoya bayan jam'iyyar adawan Zimbabwe aiki ne na magoya bayan jam'iyya mai mulki, a cewar wani da ya shaidi harin a jiya Juma'a, lamarin da ya haifar da fargaba yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a ƙasar a wannan wata. Jam'iyyar adawa ta Citizens Coalition for Change, wato CCC, ta buga labarin mutuwar Tinashe Chitsunge a ranar Alhamis a wani hari yayin da yake kan hanyarsa zuwa wani taron gangami a babban birnin ƙasar Harare. Kana ta zargi magoya bayan jam'iyyar Zanu FP mai mulki da kai harin. A jiya Juma'a, wani da ya shaidi lamarin ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa an yi wa Chitsunge dukan tsiyaka da aka jefe shi da duwatsu har ya mutu, yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga wasu mutane da dama da suke sanye da riguna na jam'iyyar Zanu FP a garin Glen View. Akalla wasu mutane 15 kuma sun jikata a wannan hari, in ji mai shaidan. 'Yan sanda sun ce sun kama mutane 10 masu alaka da mutuwar Chitsunge, sai dai ba su yi ƙarin bayani akan ko su wane ne ko musabbabin kisan ko kuma suna da alaka da jam'iyyar Zanu FP. A jiya Juma'a, wata shahararren ƙungiyar rajin kare 'yancin ɗan adam ta kira ga Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da su kakaba takunkumi akan wasu ɗaiɗaikun 'yan ƙasar Sudan da suka shirya zalunci a Darfur a matsayin shaida ga munanan hare-hare da ake kaiwa. Ƙasar ta arewa maso gabashin Afirka ta fada cikin rikici ne a watan Afrilu, lokacin da tankiya na tsawon watanni tsakanin sojin ƙasar a jagorancin Abdul Fattah Burhan da rundunar sa kai ta RSF a jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo ta rikide zuwa tashin hankali a babban birnin ƙasar da wasu wurare. A yankin Darfur da ke yammacin ƙasar da aka yi kisan kare dangi a farkon shekarun 2000. Rikicin na yanzu ya koma yaƙin basasa, inda rundunar RSF da wasu ƙungiyoyin mayaƙan Larabawa suke auna juna a cikin unguwanni, a cewar jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wanda a yau za mu nufi ƙasar Nijar don jin halin da ake ciki bayan jin mulkin da hafsoshin da ke gadin fadar shugaban ƙasa suka ƙaddamar. To madalla. Biyo bayan wannan juyin mulki ne dai ƙungiyar ECOWAS ta kakabawa Nijar jerin takunkumai iri daban-daban, inda kuma ta ce a ƙarshe in har ba su yi aiki ba, to za ta yi amfani da ƙarfin soji domin maido da zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan, General Christopher Musa.
ke jaddada cewar sun shirya tsaf don jiran umarni daga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfin soji wurin maido da zababbiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka taru a nan birnin Abuja, inda suka tattauna batun na juyin mulki a ƙasar Nijar.
His Excellency President Mohamed Bazoum remains the legitimate elected president of the Republic of Niger.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, Omar Touray, ke jaddada cewar su a hukumance har yanzu Muhammadu Bazoum shine halastaccen zababben shugaban kasa a jamhuriyar Nijar. Matukar shugabannin juyin mulki a Nijar ba su bi umarnin ƙungiyar ECOWAS ba na maido da shugaban farar hula kan mulki, to za a ɗau dukkan wasu matakai don dawo da tsarin mulki a ƙasar ta Nijar, a ciki har da amfani da ƙarfin soji. Tuni ma har an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma da su yi taron gaugawa.
The chiefs of defense staff of ECOWAS are to meet immediately.
General CG Musa shine babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar?
Tabbas, tabbas.
Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar Rundunar Adalci a jihar Sokoto mai maƙwabtaka da Nijar ɗin na cewar ya kamata a yi taka tsantsan.
Wato ECOWAS tana wasa da wuta ne. In ka duba irin yadda aka yi jerin takunkumi ga jamhuriyar Nijar, wato kamar al'amari ne wanda adda gayya. Jerin waɗannan takunkumi da cewa an ba da kwana 7, idan waɗannan abubuwa ba su kasance ba za a shiga a yi amfani da ƙarfi, bai kamata ba. Diflomasiya ba ta taka rawa irin yadda ya kamata ba. Bayan wannan kuma in ka ɗibi ƙasashen na ECOWAS, wata ce wadda an ba ta da matsaloli na cikin gida. Wannan waɗanda za su cewa su je su yi Nijar zai ƙara haɓaka hwadace-hwadacen da gare su cikin gidaje, musamman Najeriya. 'Yan kadiba dukkan iyakokin da suka iyaka da Nijar da Najeriya, babu inda ba hitina ba tashi hankali. Su shiga kuma su yi waɗa su barar da makamai, Nijar ta yanka da makamai, ya za a yi Najeriya ta zanna lahiya? Waɗannan abubuwa su ne suka yi da baibayi ga wannan al'amari. Bayan wannan kuma ainihin wacce ƙasa ana tattalin arzikin yin waɗa, mutane 'yan ƙasa suna cikin maci na tattalin arzikin rayuwa, za a ɗiba kuɗi a je a yi waɗa wata ƙasa don ɗaya mai da wata gwamnati. Wannan wace irin ƙasa ce muke ciki? Suna wasa da wuta ne, domin irin idan an ka yi ainihin Liberia, wato al'amari ne wanda ko kaɗan ba shi yiwuwa yanzu irin haka nan cikin jamhuriyar Nijar.
Bashiru Altine Guyawa Isa. Ana wannan gaba ne kuma manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma suka hallara a birnin Abuja, inda suka gudanar da wani taro. Kakakin rundunar tsaron Najeriya, General Tukur Gusau, ya mun karin bayani.
Shugabannin ƙasashe na ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ECOWAS, sun haɗu sun tattauna kan matsalolin siyasa da aka samu a Nijar, wanda kowa ya san abin da ake ciki. So a lokacin wannan taro ne suka umarci shugabannin tsaro na hafsoshi na wannan ECOWAS region ɗin su haɗu a nan Abuja tsakanin yau da gobe da jibi, su fito da abin da ya kamata a yi ta gefen fannin aikin soja. Amma kama abin da ke so ku sani shine wannan hanya ɗaya ce kawai, akwai wasu hanyoyi da yawa wanda wannan shugabannin suke bi su ga cewa an kawo ƙarshen wannan matsalolin. So
Yanzu ana jiran gaba ɗaya gama da wato matakai na diplomasiya ne. In har bai ba, matakin soja
shine na ƙarshe. Wannan mataki shine na ƙarshe.
Taron wanda ya haɗa hancin dukkanin manyan hafsoshin rundunonin tsaro na ƙasashen Afirka ta Yamma, in banda na ƙasashen Niger, Mali, Gini da Burkina Faso, waɗanda ba su halarci wannan taro ba. Nan take kuma ƙasashen Mali da Burkina Faso su ma suka hidda sanarwar haɗin gwiwa, inda suka gargaɗi ECOWAS cewar abin da ya taɓa hanci idanun ruwa shi yi. A don haka ƙaddamar da yaƙi a kan Nijar don maido da tsarin demokuraɗiyya tamkar ƙaddamar da yaƙi ne akan Mali da Burkina Faso, kuma za su kawo Nijar ɗauki. Kanar Abdullahi Maiga shine kakakin gwamnatin Mali.
Dénonce la persistance de ces organisations régionales à prendre des sanctions aggravant la souffrance des populations.
Mali da Burkina Faso sun yi tur da yadda ƙungiyoyin nan na ƙasa da ƙasa ke tsananta ƙaƙaba takunkumin da ke jefa al'ummomi cikin halin ukuba. Suna mai da hannun agogo baya wajen ƙoƙarin haɗa kan ƙasashen Afirka.
Ba za mu aiwatar da waɗannan haramtattun matakai ba akan al'ummar Nijar da hukumomin ƙasar, saboda abu ne na rashin imani da saɓawa doka. Muna yin kashedin cewa dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja a kan Nijar tamkar an ja Mali da Burkina yaƙi ne. Haka kuma amfani da ƙarfin soja a kan Nijar abu ne da zai janyo ficewar Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar CEDEAO, tare da ƙaddamar da shirin kota kwana don ganin mu mai da martani a duk lokacin da aka kai wa Nijar hari don ba ta gudunmuwar da ta dace domin kare kanta da al'ummarta. Muna yin hannunka mai sanda kan munanan illolin da ke tattare da amfani da ƙarfin soja kan Nijar, domin abu ne da ka iya jefa baki ɗayan yankin cikin tashin hankali, kamar yadda farmakin ƙungiyar ƙasashen ƙawance ta NATO ya haddasa a Libya, wanda ke zama mafarin yaduwar ta'addanci a yankin Sahel da Afirka ta Yamma. Gwamnatocin Mali da Burkina Faso sun yi matuƙar mamakin yadda wasu shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ke nuna rashin adalci a fili da ke ƙoƙarin amfani da ƙarfin soja don maido da tsarin farar hula a wata ƙasa mai cin gashin kanta. Alhali a ɗaya gefe, waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan shugabanni da ke nuna halin ko in kula ba su taɓa yin wani hoɓɓasa ba don taimakawa ƙasashe da al'ummomin da ke fama da matsalolin ta'addanci yau shekaru aƙalla 10. An zuba waɗannan ƙasashe ido ana ta kallon su cikin yanayin tashin hankali. Gwamnatocin ƙasashen Mali da Burkina Faso na kira ga ƙungiyoyin ci gaban jama'a su tashi tsaye don baiwa al'ummar Nijar gudunmuwar da ta dace a wannan lokaci da manufofin haɗin kan Afirka ke cikin mawuyacin hali.
En ces heures sombres du panafricanisme.
To ko yaya masana ke kallon wannan dambarwa? Farfesa Muhammad Tukur Baba ɗan iya mutum biyu mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Ba a yi tunani zurfin tunani akan wannan ba. A yi wa ƙasar Nijar zobe, a je a kai mata hari don soja sun ɗauki mulki, ƙarfin soja ba shi ne zai kawo tashin hankali ba. Na daidai babban hadari ne fa ga Najeriya. Don Nijar muna makwabtaka da ita. Ba wata ƙasa a duniya da ta kai mu tsawon makwabtaka da ƙasar Nijar. In ka ɗauka Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Ketara, Jigawa, Yobe, Borno, duk waɗannan ba inda ba mu haɗa iyaka da Nijar ba. Kuma a fannoni da yawa, tun ba ma tattalin arziki ba, Nijar tana dogaro ne ga Najeriya a fannoni daban-daban. To, in an koma baya, lalle mun san ba su ji daɗin mulkin soja da aka yi ba. Akwai fa ƙasashe a cikin ita wannan ƙawance na ECOWAS da ta ce bata yarda da wannan ba, kuma ma sun ce in an kai wa Nijar hari, an kai musu hari kenan. Abin nufi shine su ma za su shiga wannan yaƙi su mai da martani. Mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hattara. Mu ɗauko daga tarihi, duk ƙasan duniya ba ƙasar da ta kai America ƙarfin soja da makamai da horarrun dakaru. Duk cikin tarihin bil'adama ba ƙasar da ta kai America. Amma wani nasara America ta yi na shiga ƙasashen waje? Mu koma Vietnam, ta karɓi yaƙi a hannun Vietnam a wajen 1968 kusan haka har zuwa da 70. Ba abin da America bata sa ba, ba wani yunkuri da bata yi ba, ta kasa daƙile 'yan communist wadda suna cikin daji ne, suna cikin teku, suna cikin ruwa. Amma America duk dai abin da take da shi, ta sa musu bom, ta sa musu guba, ta sa musu wasu sinadarai, ta ƙona mutane, ba abin da bata sa ba. America fatattakanta aka yi, fatattakanta aka yi ta bar Vietnam. America ta je Afghanistan da 'yan ƙawayenta su Faransa, su Holland da ƙasashen duniya na yamma. Ba manuba da ba su yi ba a Afghanistan. A ƙarshen ta a guje America ta bar Afghanistan cikin kunya. Sun yi haka a Iraki, sun yi haka a Syria, duk ko ina sun je sun ji kunya fa, duk da ƙarfin sunna. Su akwai ƙasashe kuma na America ta Kudu da nan ma sun shiga, amma ba wadda suka yi nasara koran mutane. Ba abin da ba su yi wa Nicaragua ba, sun kasa. Wai a ce Nigeria inda muke fatara, muke fama da fatara, muna fama da yunwa, muna fama da tabarbarewar tattalin arziki, muna fama da ciwace-ciwace na yara da mata masu ciki, muna fama da rashin zaman lafiya. Sojojinmu sun kasa yi wa 'yan ta'adda komi, suna nan daji suna ta abin nan. Wai a ce mu za mu je wani ƙasa mu nuna musu mun iya mulki. In an kuskura aka tunzura mutanen Nijar, to ta'addancin nan da muke gani da rashin zaman lafiya da sauransu, wallahi karuwa za a yi. Kaman a buɗe ƙofa ne a ce kowa yake Ya fito daga Libya da duk makaman da yake da shi. Su Mali su bar su shigo, su Burkina Faso su bar su shigo. Ni ina ga jihohin arewa, wallahi wadda na kidayan nan, wallahi ina jin zaka nemi mutum wata rana baka samu ba. Yan ta'adda za su zama. Ayi wa Allah a sake tunani, ayi wa Allah a bi wani hanya daban, ayi wa Allah mu fuskanci abin da ya shafe mu, mu gyara gidanmu kafin mu ce za mu je mu gyara gidan wani. Kamar yadda na ce, in kura na maganin zawa ta yi wa kanta. Wani irin tunani ne wannan? Kar a kai mu a baro, kar a zuga mu mu shiga wannan dambe da ba mu san komi ba, da mun san cewa ba za mu yi nasara ba. Ba ƙarfin soja ke cin yaƙi ba kawai. Yau in ka ce za ka tura sojojin Najeriya ƙasashen Nijar, mutane sojojin su na iya gudu, sai kuma su koma yaƙin sunkuru, koma yaƙin sarika noke. Wanda gashi a nan cikin gida da 'yan ta'adda mun kasa. Jihar Zamfara ba zauna lafiya ba, jihar Sokoto ba zauna lafiya ba, Katsina, Niger. Haba jama'a, wani irin tunani ne ake yi haka? Kamar dai magagin mulki ya rufe wa shugabanninmu ido. Me zai kai mu fada da wanda bayi da ƙarfi? Me zai kai mu fada da mai neman abinci? Me zai kai mu fada da ba abin da ya ishe shi? Me zai kai mu fada da wanda kuɗin da yake da shi ma Faransa ne take ajiye masa? Don ma ka ce ka haɗa mu da Nijar, wannan ba aiki ba, wani aiki ba. In kana so ka haɗa ƙarfin sojan mu da ƙarfin wani ƙasa a Afirka, ka haɗa da Egypt, Misira, ko ka haɗa da Afirka ta Kudu. Shine za a ce suna da mu za mu ɗan kwatanta daidaito cikin mulkin abin nan, shirin kayan yaƙi da sauransu. Menene Nijar? Me suka mana? Haba jama'a.
Masu sauraro, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma wakilinmu da ke birnin Niamey a jamhuriyar Nijar, Sule Mumuni Barma. Sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
Wannan gari dai na Kilgori na da daɗaɗɗen tarihi na kusan shekaru 200. Mun tattauna da uban ƙasar Kilgori, ya kuma fara da bayyana mana sunansa.
Sunana Dr. Muhammad Jabi Kilgori, Sa'in Dole Usmaniya, Senior Councilor a Majalisar Mai Alfarma Sarkin Musulmi, kuma King Maker, kuma a ƙasa a Kilgori wadda take cikin ƙaramar hukumar Yabo na jihar Sokoto.
Wannan gari na Kilgori, menene tarihin shi?
To, tarihin garin Kilgori dai, wanda ya asasa shi shine Ibrahim Mai Tuta Mujaddadi, wanda yake na ɗaya daga cikin sahabbai, kuma sahabban shi wanda yake suka tashi tare tun daga Futa Toro har zuwa inda suka taho Gudu da sauransu. Shi na ɗaya daga cikin wanda suka wa Mujaddadi mubai'a, kuma lokacin da aka tashi jihadi shi aka ba nauyin ɗaukar tuta ta jihadi da kuma hidda zakka tun ana a can Gudu. Shi Ibrahim Mai Tuta da suka zamna Sifawa, shi kuma sai suka rarraba kansu domin su ta su ci gaba da karanta suwa da ilmantar suwa da kuma noma da kiwo da sauransu da suke so. Shi ita ƙasar Kilgori, farkon zaman shi Ibrahim Mai Tuta a nan ne gari da ake ce Maɗagel, lokacin da Ɗan Fodiyo yana a nan garin Sifawa. To, har bisa ga dai aka yi ta tafiya har lokacin Bello aka koma Wurno, yan uwan shi suna nan Ɗagel. To, har zuwa lokacin da dai aka yi sarakuna daban-daban, har zuwa lokacin sa'i na biyar wanda aka ce Mahaliru. To, shi lokacin sadda aka yi bore na Saturu, sai aka rarraba su 'yan majalisar mai alharma, aka kai shi Mai Tuta Ibrahimu a sa'i aka kai shi can kusa ga Ɗagel, gari da aka ce ma Kilgori, domin su kula da al'umma saboda a rage bore da ga Turawa a lokacin da aka fara. Don haka wannan gari ya kafu tun lokacin da Mujaddidi yake Sifa wannan ƙasa, kuma saboda aurataya da sauransu aka sami aka ƙara ma garin ƙasa mai yawa. Lokacin cikin zuri'a shi Ibrahim Mai Tuta akwai wani suka aure, suka wani ɗaya daga cikinsu Muhammad ya armi ɗaya Ɗan Fodiyo, sannan kuma shi ma sa'i Umaru ya armi ɗaya Sarkin Musulmi Atiku. So lokacin akan ba da ɓangarorin ƙasa a ce gashi nan a matsayin gudunmuwa ga amarya ta kula da kamar girmamawa haka. Don haka wannan gari ya kafa tun lokacin.
Kuma a yanzu kamar yadda na faɗa, yana nan ƙaramar hukumar Yabo. Mafi yawancin mutanen da suke cikin wannan gari a Fulani da Hausawa da Kabawa da Gobirawa da sauransu, asalinsu noma da kiwo da sana'o'i daban-daban suke yi na ci gaban al'umma.
Me yasa ake kira wannan sarauta sa'i?
To sa'i, kamar yadda aka sani, sa'i wanda yake title ne, matsayi ne na hidda zakka. A lokacin daular Usmaniya, shi wanda an mu'assasar na wannan sarauta ta Kilgori, Sa'i Ibrahim Mai Tuta, shi yake da hakki na zagayawa duk inda wanda ya cimma zakka yake, wanda adda shanu ko tumaki ko awaki ko ya noma, shi ka zuwa ya hidda hakkin Allah. A wannan zakka sai ya hisuwa, sai a kawo nan bagire, kamar shi a riƙe da baitul mali, inda za a zo a tara wannan zakka, kuma bisa ga umarni da aka tsara waɗanda suka cancanta a ba su zakka, kuma shi adda shi yake basuwa bisa ga tsarin da shi Shehu Mujaddadi ya basuwa.
Jerin abubuwan da aka san garuruwa da shi wayanda suka kafu, shi menene Kilgori ta yi ƙaurin suna wajen shi?
To Kilgori dai lokacin yaƙe-yaƙe a cikin kware take, don haka tana cikin kware da dausayi da fadama da wurin kiwo da wurin noma. Don haka garin Kilgori, ƙasar Kilgori ana ce mata Kilgori birnin duci, gewa take da duci, kuma gari ne na Hillani da Hausawa da kuma masu noma da kiwo, kuma tana da albarkatun ƙasa da yawa waɗanda mutane ke amfana.
Gashi kai ne sa'i na 10, shi menene ainihin gudunmuwar da wannan sarauta take bayarwa ga masarautar daular Usmaniya?
To daular Usmaniya, kamar da ka faɗa dai, da kakanninmu duka wanda suka riƙa sa'i tun na farko Ibrahim Mai Tuta har zuwa yanzu, duk ayyukan da an kai na kafa daular Usmaniya tare da su an kai, da gudunmuwarsu da ba da goyon bayan su. Kuma wanda mai asasa wannan sarauta mai ilimi ne na furu'a, masani ne, kuma a lokacin bisa ga amana aka bashi wannan riƙa zakka. Kuma in aka tashi yaƙi, shi yake ɗauke da tuta. Kasan yaƙi lokacin za a yi yaƙi ko ana, akwai wanda yake gaba, akwai wanda suke ba, akwai wanda suke hannun dama da hagu. To shi yana cikin, shi yake kan gaba ɗauke da tutar jihadi, shi yake kula da duk wani manuba, kamar shi a front line commander wanda a gaba, wanda idan ana son a yi advance a ci gaba, shi zai tadda tuta a yi gaba. Idan ana son a karya ko a yi dama ko a yi hagu, shi za a ba umarni. Ka san ga yaƙi akwai commander wanda yake ɗauke da tuta, sannan akwai theater commander wanda shi ke ba da umarni ga abin da za a yi. So shi Mai Tuta Ibrahimu shi ne wanda a ɗauke da tutar jihadi da Ɗan Fodiyo, kuma duk yaƙukan da aka yi shi yake ɗauke, shi yake kan gaba. Shi mahaziki ne, mayaƙi, yana da takobin shi, yana bisa doki, kuma yana riƙe da wannan tuta. Da shi aka kafa wannan daula, kuma duk inda aka tahi da shi yana wannan aiki na ɗauka tuta duk sarakunan musulunci da aka yi.
To ko akwai wani sarki da ya fice cikin sarakunan wannan gari na Kilgori?
Kwarai, dukan su. Kaga shi daga baki da shi Ibrahim Mai Tuta, shi asasa wannan sarauta da shi, don saboda shi a ɗaya daga cikin mukarrabai kuma aminan Ɗan Fodiyo. Don hakan ga daga gare shi sai ɗanin Muhammadu, sai kuma ƙanin Muhammadu Umaru, sai wanda a Haliru. Haliru shi hicen da ya yi, Umaru shi ya yi hice saboda lokaci ne an kaci Sokoto. Shi na ɗaya daga cikin wanda suke tare da sarkin musulmi a Tahiru Ahmadu. Da aka zo aka yi gwabza a Giginya, shi na ɗauke da tuta. Ba a aka tashi baran-baran, ba a ci yaƙi ba. Kowane Turawa ba su ci ba, kuma rundunar shi sarkin musulmi a Tahiru su sai suka yi shawarar cewa su za su yi hijira su yi su taimaka. Suna kan tahiya, su kuma Turawa su haka akwai haɗari, in sun ka ba su sun ka tai sun taya su shiyo shiri su taho su sake mai da martani. Don haka sai suka bi su, aka tai can wani gari da aka ce ma Burmi, can ƙasar Adamawa, inda yake a nan ne aka yi wata gwabzawa tsakanin su cikin karamar hukumar Funaka. Yanzu haka akwai Hubba da can, inda aka yi wannan gwabzawa tsakanin rundunar shi sarki musulmi Attahiru da kuma Turawa. To nan ne aka suka kashe shi da shi da Sa'i Umaru. Sauran runduna suka wuce suka tai har Sudan. Yanzu su ne suka kawo wani gari da ake ce ma Mai Wurno a can Sudan. To shi wannan Sa'i Umaru shi ya yi fice saboda gare shi ne aka yi wannan yaƙi, kuma suka yi wannan ƙarfin imani, suka huskanci Turawa, kuma suka yi jihad, suka yi hijira.
Suka tafi. To da yake an kashe can tun yana da ana dawa nan sai aka ba ɗan shi Haliru, shi aka ba shi wannan sarauta ta sa'i. To da gare shi sai wanda an mahaifi na Sa'i Abubakar, wanda shi kuma lokacin shi Turawa suka mai da tuta da suka yi jaki can Burmi, aka ci aka samu wannan akasi, sai suka tafi da tutar. To lokacin Sardauna Amadu, shi kuma mahaifina Sa'i Abubakar, aka dawo da tutar 1960 da Sardauna ya zo, Sardauna Ingila ta zo ta ba Sardauna tuta. Sardauna ba Sarkin Musulmi Abubakar tuta, shi kuma Sarkin Musulmi Abubakar ya ba mahaifina Sai Abubakar. Su waɗanda su suka yi shiri cikin masu sarauta Kilgori daga cikin 10 ɗin da suka yi a zuwa yanzu har lokaci na.
Ka yi magana akwai al'ummomi daban-daban da kace Kabawa da Fulani da sauransu. Ya zamantakewar su take tsakani?
A zamantakewar su lahiya lau take. Ai shi kasan zamantakewa tun zamanin jihadi, ai duk waɗanda mutane suna tare da Ɗan Fodiyo, da yawan su wasu Adalawa, wasu Gobirawa, wasu gasu nan fanni daban-daban da suna taimakawa wajen sha'anin jihadi. Don hakan ga lafiya lau suke yan uwan juna, akwai auratayya, akwai fahimta, akwai kuma ci gaba ƙwarai da gaske, domin mutane sun shekara shekaru ana tare, uwaye da kakanni, kaga babu wata matsala a halin yanzu.
To, wane kira za ka yi ma al'umma musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya?
To, muna ƙara kira ga al'umma da a ci gaba da kula. A zaman lafiya ya yi komi, ya yi sarki, ya zama ɗan sarki. Don hakan ga muhimmin abu ne mutane su kula da musamman tsaro, ya zama kowa yana faɗake, yana ba da gudunmawa ga harkar tsaro, yana ba da gudunmawa ga harkar ilmi. Ilmi shine babban jari wanda zai sa a samu ci gaba.
Mai saurare, ƙarshen wannan shiri kenan na Da Ɗan Gari, inda muka ji tarihin garin Kilgori da sarautar sa'in daular Usmaniya. A madadin gidan rediyon Muryar Amurka da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, tare da haɗin gwiwa da gidan rediyon Vision FM Sokoto. Lawal Aliyu ke muku fatar alheri.